Kullum a manne da ƙawaye, wallahi aure take so. Idan ka ga yarinya ta tsaya da saurayi a inda ta san babanta zai ganta, idan ka ga yarinya ta tsaya da saurayi a inda ta san yayanta zai ganta, idan ka ga yarinya ta tsaya da saurayi a inda ta san wani a gidansu zai ganta, wallahi aure take so. Jama'a mun fahimta? Ya kamata uba ya zama yana ɗaukan sigina. Akwai abin da in yarka ta yi zaka gane. Idan ka ga yarinya tana waya a cikin gida, ba ta ɓoye kalmominta, takan iya maganan har matan gida su ji, ko kai uba ka ji, aure take so. Ta fito da miji kawai a yi mata aure. Bayin Allah, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, idan mutumin kirki, man tardauna dinahu wa khuluquhu, ya zo neman aure, ku aurar mishi, illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan haka bai faru ba, wani fasadi zai faru. To idan duka ta maka wannan flashing in baka gane ba, to za ta ɓaro muku aiki da kai da ita a ranar alkiyama. Jama'a mun fahimta? Yana daga cikin mafi munin abin da za ka yi a rayuwa wajen cutar da 'ya'yarka shine ka riƙe ta a gida ka ƙi aurar da ita. Yana daga cikin mafi munin cutar da ita da za ka yi a rayuwa shine ka riƙe ta ka ƙi ka aurar da ita. Idan tana bukatan aure, ta kai aure, a aurar da ita. Idan za ta yi karatu, ka kira wadda zai aure ta, ku tattauna da shi. In ya amince, a ɗaura musu aure su je su yi ta karatunsu har illa masha Allah. Amma dai ta yi aure, ta yi aure, domin shi sha'awa bayi da makari idan ba aure ba. Idan kuma ka ce haka ba zai faru ba, idan kuma ka ce hakan ba shi ba ne, kai baka yadda ba, dole za ka riƙe ‘yarka ta yi ta wannan zaman, to ka sani ka cuce ta, ka ci amanarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi, ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iya. Annabi ya ce babu wani bawa, ba wani mutum da Allah zai bashi kiwon wani abu, ko me wannan abin. Ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iya, babu wani shugaba da za a bashi kiwo da jagoranci na mutanensa. Ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iya, mai anguwa ya shiga. Ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iya, mai gida ya shiga. Ya mutu yawma ya mutu wa huwa gashun li ra'iyatihi, kuma ya mutu a ran da zai mutu zai bar duniya ya cutar da abin da aka bashi ya kula da shi. Illa harrama Allahu alaihi aljanna. Annabi ya ce wallahi Allah zai haramta mishi aljanna. Jama'a muna ji? Ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iya, babu wani mutum kowaye da Allah zai bashi kiwo, amanan wani abu ya riƙe, ya mutu yau ya mutu, ya kuma mutu a ran da zai mutu, wa huwa gashun li ra'iyatihi, yana mai ha'intar wannan abin da aka bashi kiwon, ya cuce shi, ya tauye mishi hakkinsa, illa harrama Allahu alaihi aljanna, face Allah ya haramta ma wannan mutumin aljanna. Yan uwana muna ji? A hadisin al-Imam an-Nasa'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah sa'ilu kulla ra'in amma star'ahu. Allah zai tambayi duk wani wadda aka bashi kiwo game da abin da aka bashi kiwo a ranar alkiyama. A hafiza zalika am bayya'a, ya kiyaye amanar da aka danka a hannun shi ko ya tozarta abin da aka bashi kiwo? Inna Allah sa'ilu kulla ra'in an mastar'ahu. Allah zai tambayi duk wani wadda ya bashi kiwo, aka danka mishi wata amana, za a mishi tambaya akan amanar da aka bashi. A hafiza zalika am dayya'ahu, ya kiyaye amanar, ya ba ma amanar hakkokinta, ko ya tozartar da amanar, ko ya ci amana? Annabi ya ce hatta yus'alar rajul an ahlihi, za ta kai ma sai an tambayi mutum game da iyalan gidansa ɗaya bayan ɗaya, ya ba su hakkokinsu ko bai ba su hakkokinsu ba. Saboda ka riƙe ta a gidanka, ka hana ta aure, sha'awa kuma ɗabi'a ce, cutar da ita ne, zaluntanta ne, don kai kuma mahaifinta ne, ba za a ce ba za a rubuta maka zunubi akan hakkokinta ba. Jama'a, mun fahimta? Abu na biyu, hakan tilasta mata karuwanci, domin Alaramma ɗayan biyu ne zai faru: ko dai ta kame ta ci gaba da wannan cutuwa, ko kuma ta fita ta je ta yi zina. Ba abin da zai faru banda ɗayan biyun. Idan ka ce ba za ka aurar da ita ba sai ta gama federal polinta, sai ta gama course ɗinta kaza, sai ta gama digirinta, sai ta gama masters ɗinta kafin ta yi aure, dole ɗayan biyu ne: ko dai ta ci gaba da haƙuri, amma dai kai duk rashin hankalinka ai ka san tana sha'awa. Kai yanzu Baban Ahmad, a ce an baka course ka je ka yi digiri, amma ba za ka dawo cikin matanka ba sai ka gama digiri, akwai wadda ya isa maka wannan iskancin? Akwai wadda ya isa ya ce ka je kai ka fara digiri program kuma ba kai ba matanka sai ka gama digiri? Kai za ka yadda? Wannan ba zalunci ba ne? Zalunci ne. Ballantana mace, malam, sha'awar da ke cikin zuciyarta ya fi sha'awar da ke cikin zuciyar uwarta. Wallahi sha'awar da ke zuciyarta ya fi na uwarta. Saboda haka ko dai ta kame a cikin wannan cutuwar, ko kuma ta je ta yi fasikanci. To idan ta je ta yi fasikanci, to kaga ka ja ma kanka fitina mafi muni. Allah a cikin Alkur'ani ya yi doka kar mutum ya kuskura ya sa hannu kuyangar sama ta yi karuwanci, ta yi zina. Shine ma'anan wala tukrihu fatayatikum.
ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Allah ya ce wala tukrihu fatayatikum alal biga. Allah ce kar ku dinga tilasta ma kuyanginku. Allah ya ce kar ku tilasta musu je su yi karuwanci. Wala tukrihu fatayatikum, kar ku dinga tilasta ma ƴaƴanku alal biga'i akan su je su yi zina, inji Allah. Wanda ya ce ba zai aurar da ita ba, ya tilasta mata ko bai tilasta mata ba? In aradna tahassunan, idan suna so su kame kansu, idan suna so su yi aure, idan suna so su zauna a gidan mijinsu, Allah ce kai kar ka tilasta mata fita ta yi karuwanci. Tilasta mata fita ta yi karuwanci shine tilasta mata zama a gida, ka ce ba za ta yi aure ba. Yana daga cikin matsalar da aka samu, kaso da yawa na 'yan matan nan, kaso da yawa na 'yan matan nan, abin da ya shigar da su harkar zinace-zinace shine nacin iyayensu akan sai sun yi karatu. Wata daƙiƙiya ce, ba za ta iya cin jarabawanta ba, wannan ya tilasta mata saboda ta san fitinan ubanta, wannan zai tilasta mata dole ta haɗa kai da malamin domin ya taimake ta ta samu nasara akan jarabawarsa. Yana faruwa ko bai faruwa? Idan ta tuna ubanta da ɓacin zuciyar da zai nuna akan karatunta, sai ta je ta nemi malamin turancinsu ya yi alaƙa da ita saboda ya tsallakar da ita. Sai ta nemi malamin lissafinsu, duk wani abun da ta ga ba za ta iya tsallakewa ba, to ta wannan hanyar sai ta ba da kanta wa malamin saboda ta samu ta gamsar da mahaifinta. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Wannan ka tilasta mata karuwanci ko baka tilasta mata ba?
Wadda ya tilasta wa ‘yarsa haka, ya tilasta ta ta yi karuwanci ko bai tilasta mata ba? Wallahi da yawan 'yan matan nan sanadiyar zinansu, wallahi kos da suka ɗauka ba za su iya ba, amma dole sai sun haɗa da malaman su biya musu buƙata, su kuma su taimake su su tsallake wannan abin da suke so su samu na jarabawarsu. Wadda ya zama sanadiyar yarsa ta yi haka, ya tilasta mata karuwanci ko bai tilasta mata ba? Iyaye, ku ji tsoron Allah, ku tuna duk abin da mutum ya shuka zai zo ya girbe. Iyaye, ku ji tsoron Allah, ku tuna duk abin da mutum ya shuka zai zo ya girbe. Yana da kyau uba ya zama mai lissafi. Idan yarinya ta taso, ka sa ta a makaranta, lura ake da 'ya'ya mata. Wata tun tashinta, shekaranta 10, shekara 12, 13 zuwa 14, mai gagara ce. To sai ka sa a koya mata ɗinki ko a koya mata saƙa, sai ka yi aurenta. Wata ta taso, tun tashinta kaga idonta a buɗe yake, ku je a koya mata saƙa ko ɗinki, ku aurar da ita. Idan aka ganta na tsatsiya ne, tana da kamun kai kuma tana gane karatun, sai ku barta ta yi karatu. Lokacin da manemi ya fito, sai a aurar da ita. To amma matsalar mutanenmu, saboda rashin wayewa, zaka ga 'ya'yan ga sunan daƙiƙai, wal mutaraddiyatu wal mawquzatu wan nadi, dole ce sai ta yi haka ne malam, ya ce dole sai ta yi. Kai yarka, in ka ga yarinya malam ta yi NECO bata ci ba, ta yi WAEC bata ci ba, ta sake maimaita NECO da WAEC bata ci ba, wallahi aure take so. Idan ma ka ƙi, wallahi za ka wahala ne ta wahala. Haka ne ko ba haka ba ne? So idan ka fahimci ita ba mai gane karatun ba ne, jarabawa za ka mata. Yau ta gama sakandarenta, ta gama sakandarenta, sai ka ce to ki zo in miki jarabawa, bari in dan baki wani guntun labari, ki rubuta mun da Turanci. Sai ka gaya mata ko da sentence uku da Hausa, ka ce mata abin da nake faɗan nan ki rubuta mun shi da Turanci. In ta gagara, ka mata aure kawai. Ka hutar da kanka, ita ma ka hutar da ita. Ka hutar da kanka, ita ma ka hutar da ita. To amma ta yi WAEC bata ci ba, ta yi NECO bata ci ba, ta sake WAEC bata ci ba, ta yi NECO bata ci ba, an kira wata ta zana mata, ta zo school of nursing an kore ta, ka sake ɗaukan ta ka ki ba mana. Idan bata yi karatun ba, Allah zai tsine mata albarka. To bayin Allah, wallahi iyaye da suke da wannan aƙidan, ku ji tsoron Allah. ‘Ya'yanku su yi karatu, su yi karatu, amma ku ji tsoron Allah, ku daina sharɗanta ma ‘ya'yanku cewa ba za su yi aure ba sai sun gama abin da kuke buƙata na karatu. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ku daina sharɗanta ma 'ya'yanku cewa ba za ku aurar da su ba har sai sun gama abin da kuke buƙata na karatu. Ku sani cewa ‘ya'yanku nan bayi ne na Allah, ku kuma riko Allah ya baku. Allah zai je ya tsai da kai, ga ka ga ‘yarka, ya tambaye ka a game da yadda ka rene ta, a game da yadda ka riƙe ta a ranar alkiyama. Idan kuma baka riƙe ta, baka yi tarbiyyarta akan yadda mahaliccinta ya rubuta maka ba, Allah zai azabtar da kai a sanadiyyarta. Jama'a, muna fahimta? Muna roƙon Allah ya buɗe mana zuciyarmu domin fahimtar addini. Allah ya tabbatar da digadiganmu akan addini. Allah ya tabbatar da digadiganmu akan addini. Waɗanda suke da waɗannan manufofi, ku zauna ku yi tunani. Duk abin da ta yi a duniya akwai mutuwa. Idan a sanadiyar karatun nan ta yi zina, wani riba aka ci a karatu? Idan sanadiyar karatun nan ‘yarka ta yi zina, wani riba aka ci a karatu? Idan a sanadiyar karatun nan ‘yarka ta yi zina, wani riba aka ci a karatu?
Akwai riba? To iyaye, ina sanar muku da babban murya cewa akwai dubbai ɗarurrukan 'ya'yanku wadda suke takure akan a aurar da su, kun ƙi ku aurar da su. Kai ba za ta iya gaya maka ba, amma tana cikin wannan yanayi. Amma inda kana da tunani da zurfafa tunani, da ka iya fahimtar haka. Allah ya sa mu dace, Allah ya albarkace mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Amin. Ranar Asabar in Allah ya kai mu, a can masallaci na Ali bin Abi Talibin nan za mu gabatar da muhabara kan abin da ya shafi hikimar Allah a cikin jinya. Watan duk lokacin da ka ga mutum ba shi da lafiya, an jarabce shi da wata jinya, alama ce ta soyayya tsakaninsa da Allah. Sau da yawa mutane suna ɗaga hankalinsu akan jinya. Mutumin da yake fama da jinya dole ya damu, amma ita jinya alama ce ta soyayya tsakanin bawa da Allah. To za mu gabatar da muhabara ran Asabar tsakanin Magarib da Isha insha Allah a Masjidu Ali bin Abi Talibin game da hikimar Allah a cikin jinya. Ranar Talata idan Allah ya kai mu, nan ma muna da muhabara na goron sallah a masallacin Abu Huraira na GRA. Shi kuma da mu yi muhabara akan malamai magada annabawa, wazifa da Allah ya ba wa ɗaliban ilimi da malamai masu karanta su a aikinsu a cikin al'umma, da kuma abin da Allah ya rubuta a kansu, da kuma yadda aikin in ya ɓaci zai shafe su, idan aiki ya yi kyau, da kuma yadda za su rabauta. Muna da muhadara na gaba a nan masallacin Anguwan Kur, ina jin masallacin Alhaji Abubakar. Sannan darasinmu kuma na gaba muna da muhadara har ila yau a bakin Kura a Masjidu Usman bin Affan insha Allah. So dai zuwa darussan da mu yi gaba, da mu faɗi kowane darasi, kowane muhadara da darasin da mu yi. Fatar mu Allah ya sa mu yi waɗannan abubuwa don Allah, Allah ya sa mu yi don neman yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.
Allah ya saka mana da alheri. Allah ya saka mana kiyaye wannan malamai. Tambayar ita ce wai ma a so yawa yin azumi baya iya kame sha'awa, saboda wani lokacin sha'awa yana tashi cikin dare ne kuma azumin da rana ake.
Eh, ai gaskiya ne, ai gaskiya ne. Cewa yayi, eh, kaji wani Ustaz ko? Eh, ya ce sau da yawa azumin baya magance sha'awan, domin in kai azumin da rana ne, to sha'awan in ya zo da daddare fa, ka gani kawai sai a yi aure kawai. Haka ne, ku iyaye ku ji tsoron Allah. Kaga wani dan ustazu shine ladanin ku, ga gemu ga aswaki, ka ba shi yarka ya aura don Allah. Kenan kawai shi ma ya dinga rera kiran sallah da kyau. Allah ya samu dace.
Sai wai haka ne kan tilasta yin istimna'i, sai na neman hukunci.
Haramun ne, haramun ne, istimna haramun ne. Annabi ya ce duk wanda ya biya bukatansa da hannunsa zai tashi ranar alkiyama hannun da ciki kamar yadda mace mai juna biyu take. Haramun ne, manzon Allah ya haramta. Banda mutum ya sadu da matarsa ko kuyangarsa, famani bitaga wara a zalika, duk wanda ya biya bukatarsa ba ta haka ba, Allah ya ce ya shiga uku. Kaga kenan wannan musifa ce. Don Allah iyaye a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah.
A ƙarshe kuma ya ce su ma mazajen ma a ji hankalin su wajen su yi auren da masu ƙarawa da kuma dai wanda suke da gurbi.
To su ma za mu yi musu darasin su insha Allah. Allah ya samu dace, Allah ya samu dace.
Allah ya saka da.